Entertainment ya shirya. Tattaunawa yake, tattaunawa yake. Manya-manyan mata yau dai gane su kusa. Muna ta baitukan girma na shiri a turakar Hindu mu ga gida.
Masu kallo da sauraron mu, hai, yau abin na yi ne, an raba niƙa da akuya. Wai, ni dai yau ina jin gaskiya kowa sai ya sai min kun san yau mun yi babban kamu kamar yadda nake gaya muku koyaushe cewa duk wanda kuka ga ta kasance a wannan fili na shirin Turakar Hindu, to lallai babbar kifanya ce. Yau shirin namu na musamman ne. Ina fatan zan gabatar muku da baƙuwa, kuma na san za ku yi farin ciki da zaƙulo muku irin fitattun mata da muke na arewacin Najeriya. Ina gaya muku koyaushe cewa arewan nan tamu fa ita ce Najeriya, ba irin wanda Allah bai azurta mu da su ba. Alhamdulillah, yau baƙonmu ta yau ba kowa ba ce illa uwar marayun Afirka, uwar marayun Gusau, a zinariyar Jega, inna wuran Kalgo, azurfar matan ƙasar Hausa. To ku canka, na ba ku sata ansa.
Kamfanin Saudatu Global ke shiryawa. Entertainment ya nesa kusa. Muna ta baitukan girma na shiri a turakar Hindu mu ga gida.
Masu kallo da sauraron mu, kamar yadda kuka gana ce a ɗan siya min wani abu, to na samu wasu sun bani alawa na sha. Baƙon mu ta yau ba kowa ba ce illa, tunda kuka ji na ce azurfa, na ce ku canka kun kasa, to ba kowa ba ce illa Hajiya Umaimatu Muhammad. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa tare da ke.
Amin wa alaikum salam.
Har na ji ni ma wani gwal ya shafe ni a hannu. To barka dai. A ni da masu kallo da sauraron mu za mu so mu san ɗan takaitaccen tarihin rayuwarki.
Ni Umaimatu Muhammad Umar, 'yar asalin jihar tsohuwar jihar Sokoto ce, yanzu kuma ina yankin jihar Zamfara. 'Yar Talatan Mafara ce ni. Daga cikin Talatan Mafara nan mahaifina yake, mahaifiyata kuma har yanzu tana cikin jihar Sokoto. Tana can garin Sardauna, Raɓa Local Government. Tana Raɓa Local Government, wani gari ana ce mai Rara. To a cikin local government ɗin Raɓa yake garin Sardauna. Kuma mu ban yi karatu na boko ba, na yi na Arabiya ne saboda gidanmu na malamai ne na makarantar allo. Su kuma sun fi son sai dai ka zauna ka yi Ƙur'ani da littattafai gaskiya. Amma dai an ɗan koyi wasu abubuwa a waje. Ko ba gaskiya ba. Kuma ni matar aure ce, kuma ina taɓa kasuwanci. Tun lokacin ana tare da maigida har yanzu ma babu, sai marayu ake faman riƙo da na wasu da namu gabaki ɗaya. To, sai
Shin yaya ma aka yi aka fara harkan kasuwanci har aka kawo matsayin da ake?
To gaskiya har da aka fara kasuwanci tun ana yara aka fara yi kawo har zuwa yanzu. Tun a makarantar na gaya miki, makarantar mu makarantar allo ce. Yara suna cika gidanmu ana karatu, duk zauren gidanmu cike yake da allo, mu ma ina da allo na na karatu. Kuma muka gama karatu muna yin rubutu da tawada da alƙalami duka mun iya. Har yanzu ban manta ba, nakan ɗan taɓa yi kaɗan kaɗan. To tun a gida nake ɗan yin harkar irin su aya dai haka ana ɗan sayarwa, su ɗan kwakumeti da dai sauransu, da su kwalba da ake ja kwalba da nono ɗin nan. Ina ɗan kukula ina ɓoɓɓoyewa wasu cikin aljihu wasu ƙarƙashin gado. In an zo siye, mai sayen ya lakato ni, ni ma na sai muyi cinikin kurame saboda a gidan ba a son muna yin sana'a, an fi son a mai da hankali ga karatu. To dai ikon Allah ya sa dai ni dai ina yi, ni ban gani ana yi a gida ba, gidanmu malamai ne. Ba gida ne na masu kuɗi ba, gida ne na karatun Kur'ani. Kuma iyayenmu mata ne na malamai, komai da umarni suke aiki. To ni dai Allah ya sa ban son in dinga yin kasuwanci, in ɗan taimaka ma mamata ni ma kuma in yi wa kaina abin da nake ganin ko ƙawaye ko wani yana da shi. To dai da haka da haka dai aka fara. Har Allah ya sa aka zo yau. Bayan waɗannan sana'o'i da aka yi aure kuma, to.
A gidan miji kaga kamar an ɗan sami yanci tun da ɗakin mutum ne. Komai zai iya yi.
Gaskiya ne.
To a nan kuma irin yara da suke zuwa, 'yan matan amarya da sauran yara da kin san amarya da farin jini.
Gaskiya.
Gida yana cika.
Haka har za a ce a da wai sai a je ana ma fesa turare ko?
Eh, ana zuwa fesa turare, Haka.
hannu ana babbaka wuta. Eh, a hannu.
To So to ni kuma na ga dama ta samu yara suna cika gida, sai na ce ah, to ai gara dai in ɗauko sana'an nan da nake yi in ci gaba da yi. Ai ko ina yi, wasu yaran dama na san su. Yan unguwarmu ne da abokan ƙannenmu da abokanmu da muka riga su aure. Tunda mu na gidanmu ana aure da wuri. A can da mu a tsarinmu na jihar Sokoto shekara 10 har 9 ma ni na gani.
Haka.
Amma mu dai 12 biyu aka yi mana.
Haka.
To na turo da wannan sana'a ina yin a mota. Ana zuwa ana siye, yara su siya madara in ƙulla nido in ƙulla bilko ma.
Shin lokacin mai gida shi bai yi ƙorafi ba?
A bai ƙorafi ba saboda shi ba mazauni ba ne. Ba mazauni ba ne gaskiya. Kuma ko ya zo ma ya ga ana yi, shi gani zai shi dai kwanci hankali da shi yake so. Ya ga hankali na kwanta da yara.
Kuma ga yaranta a lokacin.
Yaran ta to sai an ɗan raine ka a hankali, an ba a lallaba ba ke ga abin ba zai yi ba.
Gaskiya.
Sai a samu matsala. To kin ga na da mazan suna da tunani.
Haka. Haka.
Eh, ko ba gaskiya ba.
Haka.
Duk da shi ɗin ma ba babba ba ne ba.
Haka ne.
Eh, to amma dai ya fi ni tun da shi ina ga ya fi 20 ma lokacin, ni kuma 12.
Gaskiya.
To kin ga da bambanci.
Haka.
Kuma ba mazauni ba ne ba, yana yin aiki har ma a ƙasar waje a lokacin. To dai ni dai gida ake bari na, amma lokacin da ya samu na Jidda yana yi an tafi da ni. Can Jidda, to a can ma ban bar halina ba na kasuwanci.
Ai halin kirki ne ai.
Ban bari ba.
Halin kirki ne.
Muna da maƙotaka da Larabawa inda aka ba shi gida muke zaune. Sai nake cewa ina so na ga sai daga ta ce to sai dai ko a faɗa ma Larabawa idan za a yi auren yaran su, ki je ki gyara musu kicin, ki siyo kayayyaki, amma fa sai kina da kuɗi. Da mu ba ma ba da kuɗi sai an jera komai mun ga yayi. To in yayi yayi, to ko nawa kika ce za a baki kuɗin ki. Sai na ce to zan yi. To in za a yi wa amare aure wayanda ta sani ita makociyar ta.
Farare ne Larabawa?
Jajaye ne Larabawa sosai yan ainihin
Baƙaƙen mu na can masu zama.
Lokacin da yan Saudiya muke yi. To zan je in siyo kayan kicin a sa kamar yadda yanzu muke yi. Ai duk gurin za a ƙofa wannan da mu kuma lokacin nan ba mu san su ba. Wannan kayan kicin da a sa kabet a sa waye duk dai a sa kayayyaki. To mu can idan ka je, to daɗi na da su can ba cuta ba cutarwa. Idan ka sa kayan in bai yi ba, suka zo suka gani suka ce bai yi ba, to wanda ka so zaka gaya mai bai yi ba. Sai ta kawowa har sai an ce yayi, ba zai ƙorafi ba kuma ba zai riƙe maka kuɗi ba. Idan ma kuɗin na farko ya yi yawa da na biyun da za a kawo ma sai ya rage ma kuɗin kai, ce wancan na farko kaza yake yana da tsada, amma wannan da suke so bai kai kuɗin wannan ba. Da haka aka dinga yi a can ɗin ma, kuma a nan gida ana ta yi ana ta yin wannan harkoki da muka dawo ina ci gaba da sana'ar yara. Sai ta zo na koyi ɗinkin keke, ina ɗinki, na koyi saƙa, saƙa kayan sanyi, hula da kayan sanyi da kika sani.
Na yara ko
Na jarirai? A'a, na jarirai nake yi gaskiya. Ina yi tun ina yi da tsinkaye har na ɗan sai ɗan injin ƙarami ina yi da ɗan kwarashi da wasu tsinkayen nan dogaye guda biyu, to da su muke yi. Na zo ina ɗinkin keke, duk ɗinkin da na gani dai ka kawo min shi in Allah da zan yi irin shi. Tun dai da na koyi dai na san takun keken, na san yadda za a yi a yi komai. Sai in sayo kayan ɗinki na in ajiye zarurruka na, kuma ɗinkin yana da albarka sosai. Har gobe ma in dai mai masu yi ne za su samu alheri a cikinsa, saboda in ka so zarurrukan ka da kayan ɗinki na 10,000 mai yiwuwa sai ya maka kayan ma wajen 50,000 ko 30,000 aƙalla, kaga kuwa an samu. Mu ko zamanin mu muka so zarurrukan yawa baka san ma iya nawa kake ba ma. Kai ta yi kai ta yi zarurruka ba sa ƙarewa. Da irin landin da su meye duk dai.
A can Saudiyan duk kike ɗinkin?
A'a, ba Saudiya ba.
A nan ne?
Wannan Saudiya kawai wannan kayan muke yi na amare. Ai ba daɗe ba an dawo gida kuma. Sai ce miki bayan da aka ci gaba da abin da aka saba. To ana yi dai ana yi dai alhamdulillah. Nan da kuma ina sai daga baya ma ina saro gadaje na ƙarfe. Sana'ar gadajen ƙarfe irin bono ɗin ake kasu daga Lagos. Ba su da ma ko kacocinsu na tsakiya duk sun ciccire irin wannan sufurin sufurin ɗin. To ni nake siyowa in ɗaɗɗaura abuna da kaina in musu fenti su dawo sababbi ina siyarwa, ina ta yi har na zo ina sayar da mai rumfa. Kai dai abubuwa da yawa ne har fentau ana kawo mun kamar yanzu gidan ki zaki kina so a maki fenti.
Sana'a goma maganin mai
Sai ki ce ga fenti nawa zan miki, sai in gaya miki sai in tura. Kuma har ila yau na sai barika a lokacin baro ₦60. Na sai barika duk wanda za a zo sai in tura da baro na a ɗauko mata. Shi ma ki bani kuɗin baron a baya.
Masha Allah.
Ina yi barika in dare yara suka kasu duk ta tattare min hanya. Wanda suke zuwa su ɗan yi dakon su su kawo su bani nawa su ɗauki nasu.
Kuma in aka samu aikin gadon nan za a je har gida a ɗauko miki a gama miki in ya bushe. In na ɗaura leda ne na ɗaura leda kuma a sake a maida miki.
A gida ake yin fentin ko?
A gida ne nake yin fentin da kaina.
Da kanki?
Wallahi da kaina. Har rigunan ɗinka kaina na fenti guda biyar.
Masha Allah.
Nake sawa abuna, ni nake ɗinki, ni nake ɗaɗɗaura, nake haɗa wannan sarƙoƙin na jikin gadon. Allah sa da ke zama dai gadon bonan ke kam. Ke To shi to yana da wayoyi a tsakiyar shi.
Na san shi.
Idan na sa shi ɗan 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 aka sa ko mutum nawa zai hau ba zai katse ba. To shi yasa duk wanda ya gani yakan ce in nashi ya ɗan yi sako-sako in ka ɗan ɗaure masa fenti ya biya. Ko kuma kina da babban gado kina so ki rage tsawo zaki sai ƙarami in baki, ko kuma kina da ƙarami zaki sai babba ki kawo mu. Sai mai ciniki ya ɗau babban aka yi miki. Amma kuma babba ƙaramin zaki sai ki kawo babba, to duk dai mai rumfa kenan. Zan mai fulawoyi, zan mai zaiba, zan sa tasoshi nan da ake sa duk zan musu zaiba, duk na iya da kaina. To haka dai ake ta yi ta sana'ar. Wannan kuma ya sana'a ta hannu na gaya miki kamar su saƙa da me. Kuma kan soya har gugurma na kan soya.
Masha Allah.
Da gyaɗa. Na iya guguru sosai ko na dawa ko na masara.
Masha Allah. Alhamdulillah.
Na iya su duk ina yi. Ana zuwa sari ma ake su waɗannan. In na yi su kwando kwando za a zo a sassara ko in auna da kwano kwano ko kuma a kukkulla a sai da su a kukkulle a leda. To an dai fi sayan kwano kwano dai su je su ɗaura abin su can. Kai abubuwan nan gaya miki sana'o'in sai kin ce ma anya kuwa.
A ya zan ce gashi.
Sana'o'i da yawa. Eh to ai abin yayi yawa ne ni kai da ina tuna ce to ni ce kuwa ina sai da kwanuka.
Alhamdulillah. To kafin mu zo ki gaya mana yadda aka yi kika shiga sana'ar gwal, bari mu dan barki ki sha ruwa, in muka dawo shirin Turakar Hindu zai dora. Masu kallo da sauraron mu, kun san Hausa suna cewa matsawar kana nema to za ka samu.
Insha Allah.
To kun dai ji irin gwagwarmayar da Hajiya ta yi. Ta yi gyaɗa, ta yi gugguru, ta yi fentin gado, ta yi me. To ina kuke 'yan arewan mu?
Na su
Ku sani cewa fa ba ka zama wani abu rana ɗaya sai ka yi gwagwarmaya a rayuwa. Allah ya taimake mu. Bari mu ɗan je mu sha ruwa. In muka dawo shirin Turakar Hindu zai ɗora.
Nesa kusa muna ta baitukan girma na shiri a Turakar Hindu mu leƙa gida.
Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. In yanzu kuke kallon shirinmu, muna tattaunawa ne da gwarzuwan mata, mace mai kaman maza, wannan dai da kwarin ma a hannunta gaskiya. Ba kowa ba ce illa uwar marayu ta Gusau, uwar marayu ta Afirka, azurfan matan ƙasar Hausa.
Kai.
Inna wuran Talgo ne ko?
Talgo.
Talgo. Ai sarautun nata ma ka san duk mutumin da yake jibanta al'umma yake to ko ina so ake a gan shi ya shiga cikin mutane. Mun dawo, na ga kin sha ruwa, ni ma na sha, na yi hani'a.
Gaskiya a sha ruwa a koma wasa.
To, za mu so mu san A koma aiki.
Koma aiki za a ce.
Za mu so mu sanya aka yi kika shiga harkan sai da gwalagwalai.
To ai shine nake ga tun farko daga gadajen nan. Aka dawo daga gadaje da aka koma zannuwan gado. Kuma ina kawo gado daga Saudiya a lokacin nan ba na katako ake ba, irin na Dubai da na ƙarfe. Sai na shiga wannan hada ina kawo su. To daga nan aka fara da gadajen, yanzu duk an sauke wa'yancan, akwai duk saura wanda ban faɗa miki su ba ƙananan, amma a ba su tunda an faɗi waɗansu. Dan abubuwa da aka yi suna da yawa. Su ɗan ta matsitsi, su hana mata kwalla, ba wanda ba a yi ba. Su ƴan gulli, su waɓalla kwabo, komi da ka sani Gobe ai, to a ba su to dai yanzu da aka zo sama saman yanzu.
Komai da ruwa. An ce sana'a goma maganin mai gasa. Haka.
A bar duk ƙasa ƙasa. Sai aka zo aka faɗa harkar aje Jidda a saro, tunda na ce miki dama an kai ni na ɗan waye garin.
Kin yi harkan sai da kayan kicin da gyara kicin.
Eh, sai in sa wannan na so shi ne nake zuwa nake saro na ƙarfe, lokacin ba a waye da na katakon ba, sai a ga ɗauko shi ma ai aiki ne. So sai mu so na ƙarfe gadon. Haka ƙarfe za a harhaɗa shi kamar yadda ya ga wannan ƙarafunan naku nan. A haɗa shi har ya zama gado cikin kwalaye. Akwai Dubai da ake ɗora TV da sauransu. Duk so muna ina zuwa ina kawo su. Da zannuwan gado tun ana yin su a rusa su waye. Muka kawo su ana sayarwa. To da haka da haka sai aka faɗa harkar azurfa. Shi yasa ɗin ban mance da azurfa ba na nemi. Dan azurfa ta yi komai, ba abin da ba ta yi mana ba.
Alhamdulillah.
Ina azurfa kuma yarinya ta ɗan kawo ƙarfi, ita ma ta ga abin da muke, dan ko sake-saken nan tare da ita muke. Da komi da komi tare muke yi da ita. To sai ka gan mu kamar wuya da ƙane, wani ma bai sani ba a ce a kina da riƙon amana da ƙanwar kin ce mun kawai ƙyale su.
Gaskiya.
Dan Jiddan za mu tafi tare mukan je da ita. To ana sai na ringa sai na ɗan zanna can in wata ɗaya haka ina turo kaya, ita kuma tana sayarwa a nan. So sai muka faɗa harkar azurfa. To ana sai da azurfan nan, ana sai da azurfan nan.
Daga baya ita masu sayan azurfan ne da yake tana kakkaiwa banki da ko ina da sari ana sara. In na kawo su zan kawo su da yawa, akwati guda azurfa a kawo. Sai ta ce min ana tambayar ta gwal. Na ce a'a, ni ba na son rigima, wani irin gwal kuma ana harkar azurfa, ke ka ci kai inda Allah bai kai ba.
Ashe Allah
Sai ta ce wallahi da gaske ne ana son gwal, ana son gwal. Ce to tun da ana so, ita ta tsoro da har maganar gwal ɗin nan. Sai na ce to shikenan, ki turo da wa'anda ake so. Ta ce a so masu ɗan kunne, tun ban ma nisan inda ake sai da sai da su Larabawa ba su damu da saiti da ɗan kunne da sarƙa iri ɗaya ba, a'a, su sarƙa kawai ba ruwansu da kwaɗanta, kowane ɗan kunne ma sawa ake.
Okay, su ba wai
Ba wai ba ruwansu to ma ce a'a, sarƙa da ɗan kunne. To ni sai inda ake sai da sarƙoƙi zalla, ita kuma ta ce a Najeriya ba a so sai da ɗan kunne. To da kyan dai na tambaya tambaya, sai na dinga aiko mata hakan nan. Na gaggawa masu shagon sai su ɗaɗɗauko min su ce wannan ai yayi kama da wannan, wannan ai yayi kama, ba nashi ba ne. To dan dai a yi musu ciniki. Sai na dinga aiko mata tana sai da abinta, tana sayarwa, tana sai da harkar gwal ɗin nan.
Allah ya sa albarka.
Ya za a sa albarka a ciki. Ana dai ana kawo azurfan nan ita ma. To daga baya sai aka nuna azurfan Saudiya ba a so, sai aka koma ta Dubai ake so. To da sai na dawo gida sai na ce mata to yanzu Dubai ɗin nan ni dai ban san ma yadda za a yi ba, na fi saba da Saudiya. Ita ce to ita za ta je. Na ce to shikenan, aka haɗa komai da komai da kuɗin wajenta da nata, aka haɗa dai harkar dai aka tafi. Ta saro azurfofi kuma ta saro ɗan gwal ɗin kaɗan. Dan azurfar da har ta kai ga da take zuwa tana kawo ta Dubai, sai da ta kai ma ga duka a Najeriya nan ba mai kawo azurfan mu. In dai azurfa ce daga Dubai ita take kawo ta. Akwati akwati muka mai da ita kamar hatsi. Za a kawo su a ba 'yan sari su yi, masu siye gida su yi. Ana sarawa jiha jiha ana kaiwa. Muna da wakilai, muna da kowa wanda zai kakkai mana wannan.
Masu amana.
Masu amana. To abubuwa dai sai dai a yi haƙuri. Amma dai gaskiya an samu masu amana sun ɗan yi rinjaye. In dai aka samu rinjaye ai kaga tamfar ma ba a yi ba ne. To haka dai aka dinga yi azurfan nan. Har dai da a hankali a hankali ana tana haɗa da gwal ɗin ana yin azurfa. Har daga baya ita ma dai ta Dubai ɗin ta gimshe su kuma. Sai aka bari ana harkar gwal ɗin nan. Ana saro kilo 1, kilo 2 ana sana'a na gwal ɗin. Lokacin arha. Wallahi tallahi lokacin kai Allah ya sauke komai yanzu ga a lokacin nan 7,000 7,000 kilo ɗin. Amma ake saro shi. Kilo in kana da 21,000 ka saro wannan ɗin guda uku, kilo 3.
Irin ƙalubale kuka dinga samu a waɗannan cinikayya na gwal da na azurfa, ƙalubale?
Ai akwai ƙalubale. Eh to rayuwa dole tana cike da ƙalubale. Mun samu ƙalubale sosai. Saboda azurfan wani lokacin kin ga haka kawai kai ka so ta tsakani da Allah. Ka ba mutum ya siya, mace ta siya, wani lokacin sai ta ga ta yi baki ya zo a yi ta faɗa ana jidali.
Ana cewa
Ana ka yi cuta, ka je ba mai kyau, ai wallahi ba a taɓa ganin azurfa ta yaka ba. Cuta aka yi, an yi mai, an yi mai. Wannan na fita, wannan tana shiga, ana rigima. To dalili ma kenan da ta tsiro da harkar gwal ɗin sai muka huta ma muka bar ma azurfan kwata kwatanta. Aka koma kuma azurfa gaskiya ta yi mana dindindin ta yi mana da wannan gwal ɗin. Ita da kuɗinta aka sassamu aka ƙara da wani abin da aka ƙara ɗin. Aka sai da wasu 'yan kadarori da aka mallaka. Da sannan ina muna harkokin jiddan nan nakan ɗan sai abubuwan ajiye. Irin dai ƙasa, gidaje, filaye. To aka bari sai aka mai da su ɓangaren gwal.
Shin wane irin nasarori za ki ce kin samu a rayuwa kawo zuwa yanzu? Kuma shin a cikin yaranki bayan ita wannan babbar da kuke yin sana'a nan da ita, akwai waɗanda kika koya ma domin yau ko da a ce ba kwa nan su ma sun ɗora daga inda kuka bari?
Ai ko akwai mutane da yawa wanda aka koyawa. Ko daga nan gidan cikin marayu, da marayu a gidan nan sun fi 50. To tashi ɗaya ma na tura 24 Abuja ɗin don su koya. Dan da shagunan wani gwal duk suna can. Suna can sun koya, yanzu wanda suka koya ma wallahi sai dai su koya ma wani. Sun iya sosai. Ita dama ita shagon tunda ita take kawo gwal ɗin nan gaskiya. Ita ta matsa a harkar gwal ɗin dan ta tsoro ma nake jin ce kai a ci gaba da gwal ma tsoro ne ka a zo gida da daddare a ce ka kawo.
Gaskiya.
Tunda duk kin ga yana faruwa irin waɗannan abubuwa.
Allah da Allah zai
To Allah ya kare, ina zuwa kullum ana dawafi ana gaya wa Allah. To dai harkar gwal dai yau ta zama mana to ba dan za a ce kanka ce ko ka so kanka ba, mu yanzu a Abuja ba mu da nabi wallahi.
Alhamdulillah.
Wallahi a ce wani na gaban mu babu.
Alhamdulillah.
Mu yanzu a yanzu dai kin san kowa da lokacin sa.
Kowa da lokacin Allah ya ce sai ka yi.
Eh, a yanzu dai. Kai sai ka yi. To a yanzu gaskiya muna kan gaba a harkar. Allah ya lamunce ana ta dai harkar.
Bayan marayu to da ake koyawa.
Marayu da ake Marayu duk sai da suka yi karatu.
Yara.
Wasu mun bibiya musu makaranta.
To ni da take ta harkar gwal ɗin, sai na tsaya ni a matsayina na babba akan in tsaya akan hanyar addu'o'i da kula da marayu da addu'a ba dare ba rana, wanda abin da na sani ina yi da wanda kuma zan baya a yi. To shi na tsaya in tsara dagan nan, tunda aka shiga wancan in nema na shige gadan gadan irin tutuwa zai tsaya ya mana.
Shin Kula da marayu da kike ne ya ja hankalin Sarkin Gusau ya baki uwar marayu?
Kula da marayu. Kwarai kuwa, kula da marayu kuma da in shekara kamar haka azumi ya zo, ina aikawa da marayu kayayyaki can jihar nan ba Kano, duk inda nake da ma inda ba nake ba. Ni ba lalle sai garin mu.
Ya aka yi har ta zama ta Afirka daga ta
To su Afirka, su wannan ƙungiya ce ta ba da ita, ba wai sarki ne ba ko ba gaskiya ba. Kungiyoyi ne suke cewa ai wannan ya wuce ba a ce miki ta Gusau, ki zama ta Afirka, mun baki ta Afirka.
Haka ne.
Irin ƙungiyoyin sarautar nan da ake ta yi dai ga su nan, kowa ma yana iya zuwa ya bata.
Gaskiya.
Amma dai wannan dai na sarakai na yanka dai su ne waɗannan da aka bayar, ko ba gaskiya ba. Shi ne kowa wasu ma cewa suke ai marayu ma duniya ce ba gaba ɗaya ba ma.
Ni ma na baki ta duniya saboda yanzu daga shigo gidan nan na ga mutane, ga abinci nan ko ina an ajiye, kawai sai dai ka je ka ɗiba.
Wallahi.
Yau wato Allah ya ƙara arziki da
To shi ne dai ya gani kuma in je in na je in Gusau ɗin, kamar yadda nake zuwa nan asibitin Murtala da ina in gagga mutane don taimakon da zan iya musu. To can ma in na je lokacin abun bai ɓaci hanyar tamu, kin san ɓata da daɗi. Da ba na yawan kai wani lokaci ban je Gusau na gano mutane ba. In je asibitoci in dudduba in babba da taimakon da zan bayar. Nan ma kanan nakan je asibitoci.
Shin ƙungiyar ta marayu tana da suna ne ko kuma?
Ina da gidauniyar Uwar Marayu.
Haka.
Lira Hamati Foundation sunanta kenan. Ko yanzu na gaya miki kai sacin za ki ganta a cikin media haka.
Haka ne.
Uwar Marayu Lira Hamati Foundation. Ina da foundation na wannan kaina. To amma foundation ɗin tun da ake bani kaɗai nake abuna. Ko ba gaskiya ban fi ƙarfin.
Ba a nemo, ba a kakka miki duba da irin yadda ake ganin kike.
To wallahi dai ana gani Allah dai bai kawo mutane.
yin abubuwa, ba ki taɓa neman ko gwamnati ta shigo ciki ko wasu masu hannu da shuni?
Duka an nema Gaskiya ai ba wanda zai ce baya son taimako ko shi waye. Saboda idan aka taimaka, maimakon ni aikin da zan yi na ₦10 na samu taimako ai zan yi na 30.
Gaskiya ne.
Sai ka ga kuma su mutanen sun wadata sun karu ko. Ko da mutum ɗaya ne ake ba 10 aka ƙara mai ai zai ji daɗi.
Sosai.
Misali nake miki.
Sosai.
To Allah ne bai kaddari dai an shi shigo din ba, amma muna fatan za su shigo. Sai an yi kamar za a shigo kuma sai a ji shiru. Ba
Ko gani suke yi kaman matsayin ki irin suna ganin kaman ba sai an taimaka miki ba.
ba sai an yi wani abu. To kuma ba haka ba ne ba, ai ko kugi bai ƙi yafi ba. Saboda mutanen suna da yawa. Duk yawan abu in dai a ce rabawa za a yi to ba wani yawa ba ne ba. To ni duk abin da na samu dama ba ni dan aje ba ne, dan in taimaki al'umma ne da marayu da marasa ƙarfi da kuma harkar aure.
Haka ne.
To ni ɓangare
Na ji an ce kwanan nan ma kin yi wa mutane gurin sama da 40 aure. Kin ba su gidaje da jari da sauransu.
Lalle maza da mata an yi musu da an ba su gaskiya. An musu lefe, an masu maza an musu lefe, an ba su gidaje ƙanana ne da gidajen. Irin kwata ɗin nan wani kuma rabi. To muna gigginawa in na samu filaye na kan giggina ko nan kwanan nan na je na sayo wasu filayen. Kuma a nan baya baya abin da dai aka yi mai ƙarfi na kwana kwanan nan. Auren yaran nan da aka yi kuma da ina fitar da mutane daga kurkuku wanda Allah ya kaddara. Kwanan na fito da wasu ma su huɗu da aka ba su shekara 27 bakwai. Da ni 25 ma aka ce mun, sai su da kansu suka ce mun ai
Kuma ba laifin ya kai ya kawo ba.
A'a bai laifi ai dama in dai laifi ya kai ya kawo nema ina ne ina so. Tunda in laifi na sata ke na kinga ba zan iya shiga ba. Wannan harka ce kamar ta bashi ce.
Haka ne.
To ta bashi kaga da faɗa da bashi da ana iya shiga ciki. A dan sasanta.
A taimaki mutane.
A sasanta. In mai bashi ne da a taimaka a samu kuɗin su, su ma su samu kansu. To duk ina yi, amma bacin su dai gaskiya harkar gidan yari ba na iya komai sai wannan. Wanda dai laifinsa bai kai ya kawo ba ko yar tara ce aka yi mai ba yawa na ga ina da hali zan iya biya masa. Nan bara waccan da azumi mun fitar da mutane kusan 100 da kusan 70 ko dai nawa ne malam da ya rubuta.
Masha Allah.
To bara kuma da yake bara waccan ɗin sai ban tafi umara ba, na ce yau umara ta a Kano take. Saboda ina so in fitar da mutane. To sai na zo na yi ƙoƙari aka fitar da su. To wannan azumin sai na ce bari in tafi na bara ba wannan ba, ba wannan da zai zo ba, wanda ya wuce.
Haka.
Sai na ce bari dai in tafi umarar na an riga an saba, kai malam bari in bar maka. A ci gaba da ayyuka in an samu mutanen sai a riga gaya mu.
Haka.
Tunda wancan karon ma daga an samu 5 10 sai a buga mun waya.
Haka.
Kuma mara abin ma ya zama gaba tsokana ga masu sauƙi sauƙin kuɗi sai a turo mu.
Ba tsokana ba ne, ai an san me yi.
Kuma ba ma wani sauƙin dai to alhamdulillah babu wanda yake ƙasa da 100,000. Wallahi babu. Sai mace guda ɗaya wai mari ta yi a 50,000. Ta baro marayu guda bakwai an kulle ta akan wai ta maru wata yarinya. Ni dai ta dai ce mari ta yi gane 5,000 ne tare ta, ai 50,000 ne tare ta. To na biya mata muka ɗauko ta ma a mota ta ma muka kai ta gida.
Wa'annan dai da aka yi na kwanan nan su akan miliyan 50 ne ba ɗaya, miliyan 49.
Subhanallah.
Aka yi su aka kulle su, akwai mai ɗa 11, akwai mai bakwai. To da dai sauransu, su huɗu sauran ma ni ban san 'ya'yansu nawa.
Allah ya ci gaba da ba da wuyan ɗauka.
Wallahi to shi.
Kwatsaham sai ga Sarkin Daura ya baki sarautar, amma kafin ki bani ansa bari in sake barin ki ki huta, in muka dawo shirin zai ɗaura. Masu kallo da sauraron mu, da fatan kuna nishaɗantuwa kuma kuna ilmantuwa daga irin gwagwarmayar da wannan baiwar Allah ta yi a rayuwa. Kusan cewa rago baya zama gwani. To alhamdulillahi, ina so in yi kira da babban murya musamman ga mutanenmu na arewa. Duk lokacin da kuka ga mutane sun fito suna irin waɗannan abu, masu irin matsayi irin nata ko wanda ba su kai ta ba, ya kamata a ce wannan baiwar Allah ta zama abin koyi a gare ku, kuma ku zo ku haɗu ƙarfe da ƙarfi, a haɗu a ci gaba da taimakawa al'umma. Ina ga in ana yin wannan to za a dinga samun nasara, mu ma kuma za a rage talauci sosai a arewacin Najeriya. Duk da yawan namu, inda za a sami irin Hajiya uwar marayu kamar guda 30, wallahi za a rage abubuwa sosai. Da fatan wannan shawarar da nake bayarwa za mu ɗauke ta. Bari mu ƙyale ta ta sake shan ruwa, in muka dawo shirin Turakar Hindu zai ɗora.
Nesa kusa muna ta baitukan girma na shiri a Turakar Hindu mu leƙa gida.
Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Muna tattaunawa ne da uwar marayu ta Afirka, uwar marayun Gusau. A kaman kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci na tambaya cewa zan yi miki tambaya biyu ne ko uku a jere. Na farko, kwatsaham sai muka ji Sarkin Daura an baki sarautar azurfar matan ƙasar Hausa. Sai kuma ga maganan makaranta da ake koyar da marayu da kuma har waɗanda ma ba marayun ba. Shin ta yaya aka yi wannan tunanin, aka faɗaɗa wannan tunani har aka samu waɗannan abubuwa? Kuma shin ya batun yaranki yanzu a duniya sun kai nawa?
To farko dai maganar Sarkin Daura kamar ita kika fara ko?
Eh, ita na fara.
To gaskiya akwai mutane yan uwa abokan arziki wanda dama ta gurin su kuke ta jin abin har kuka zo yanzu nan muke tare da ku. Su ne suke ciya da abin suke cewa ai ya kamata a samu sarautar ƙasar Hausa sosai da sosai. Tunda kamar masarautar Daura tana da ƙarfi da ƙarfin faɗa a ji.
Sosai.
To shine aka zo ana yi min magana tun ina wani da kan shi musamman ce sunan shi Sani Galadima ɗan masanin Kabo. Shi ya ce lalle lalle sai an je an yi masarautar nan, shi ya dinga zuwa ya kai ya kawo. To shi kuma sarki da aka gaya masa ranar naɗi ya yi bayani, ya yi jawabi. Ya ce ko da aka zo aka gaya masa a ba uwan marayu sarauta ga wata tana yin kaza tana yin kaza tana yin kaza, ya ce to ya yi shiru ya dinga jan lokaci. Ashe da ma bincike ya ɗan sa. To da ya sa bincike ya ce abin da ma aka gaya mun abin da ni na bincike ma ya fi.
Ya fi.
Eh, haka ya ce da kanshi akwai wurin jawabin ina nan na ɗauke shi a wayata. Ya ce sai ya ji abin ya bai ma tashi wannan magana ba sai ranar naɗin. Ya ce ba ma ba da sarautar mu sai bisa cancanta.
Gaskiya.
Me mutumin ne taɓa yi ma waye bauta ma waye taimaka ma waye waye.
Ya yi jibanci al'amuran al'umma.
Ya ce to shi ne ya sa muka yi ta jan abin sai da muka yi bincike muka san ita Hajiya wace ce ita. To shi ne ya sa muka ba ta sarauta, yarinyar ta kuma ita ma mun bincika. To amma tun da aka gama kamar yadda kika ce yanzu kamar yadda kika ce tun da mun yi yanzu aiki shi kenan.
Tunda tare aka yi gwagwarmaya da ita.
To shi ba haka ya ce tun da aka gama binciken uwa ya ce yar ba sai ma an yi bincike ba.
Haka. Gaskiya.
An san an biyo halayya ta kirki.
Gaskiya.
To shi ne fa kin ji yadda aka yi sarki ya aminta da mu ba don isan mu ko kuɗin mu ko wani abu ba. Shi ya ce ko me za a bai sai ya yi bincike.
Ma isan ma.
Eh to ai kin ga dai ga dai ya faɗi dai abin da ya kamata.
Ma isan ma.
Ya ce to sarautar nan gata. Duk ya yi jawabi wanda zai yake da rabo ya ɗauki wannan magana tashi.
Haka.
Ya je ya ce a'a ashe sarki haka yake sai ya yi bincike. To ya ji abubuwa ya dinga faɗa wanda ni kaina na manta da na yi su. Ya dinga faɗa ai ta taɓa yin kaza ta taɓa yin kaza ta taɓa yin kaza.
Allahu akbar.
To muka ɗan ja baya muna dai ta sauraro me za ta ƙara yi nan gaba mu a tare da mu yanzu da za mu yi mata. Ya gani kuma ya kuma ji da abubuwa sai ce kai kawai su zo a yi masa wannan naɗin sarauta. Muka je har ma da jika ma ba ma ita yarinya Hafsa ba har da yarta.
Allahu akbar. Haka.
Aka je aka yi naɗe-naɗen sarautar nan kuma cikin jin daɗi da yadda sarki da yadda 'yan majalisar sarki da kowa da kowa dai. Aka yi abu aka bi cancanta aka yi komai cikin garin.
Aka dubi cancanta aka yi.
Dan duk can mutane da suka zo masu wasannu Da malamai da muka ɗauka don addu'a. Kowa a can aka je, kwanan mu 2 a can. Ana ta yi kuma an yi abubuwan da da yawa mutane suke faɗa.
Masha Allah. Gaskiya.
Ba taɓa ma yin naɗin sarauta irin wannan ba gaskiya.
Gaskiya. Gaskiya.
To shine kuma muka dawo nan aka ci gaba da addu'o'i, aka shiga kuma hada-hada auren auren marayu.
Allah ya taya Allah ya taya riƙo. Allah ya taya riƙo.
Kin san ko haka ko sarki ya ce ki ta ki sosai, ke basarakiya ce.
Allah ya taya riƙo.
Haka ya ce sarkin Daura, ya ce ke ga yau ke ba talaka ba ce, ki ta ki basarakiya ce ke.
Gaskiya. Gaskiya basarakiya.
Loka aka yi dariya, aka yi dariya. Wallahi to ya mana mutunci, ba za mu mance da shi ba. Allah ya saka mai da alheri.
Amin. Allah ya ja kwanan shi.
Allah ya ji kan magabata, shi kuma Allah ya ja kwana.
Amin.
Kuma Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe ga baki ɗaya.
Haka ne. Amin.
Allah ya shirya mai zuri'arsa maza da mata.
Amin.
Da dukkan gidan sarauta ta Daura gaba ɗayansu.
Amin. Amin.
Da na da da na yanzu muna musu fatan alheri.
Amin. Amin. Sai maganar makaranta da aka gina ta.
Yawwa, maganar makaranta, saboda abin da ya sa na san daɗin ta makaranta.
Haka ne.
Saboda ni daga gidan makarantar da fito kamar yadda na bayani.
Haka ne. Haka.
Kuma ni kaina na yi karantar da matan aure makaranta ɓangaren Ƙur'ani dai da littattafai, sai fiƙihu ɗin nan da ahalari da ƙawa'idi.
Haka ne. Haka ne. Haka. Haka.
To dama su muka fi sani a cikin karatun da muka yi a gida.
Haka ne.
To kuma malamai da muke zuwa makaranta sun auna, sun auna, sun jarraba, sun ga lalle zan iya koya ma wasu.
Haka.
To haka ba nake koya wa wasu matan aure manya, sun fi ni a lokacin, ne lokacin da ɗan ƙananan shekaru a wancan lokuta.
Haka ne. Haka.
To amma dai alhamdulillah na taka rawar koya karatun nan, kowa ya ji daɗi.
Haka ne.
Tun ba a gane ba, da yake tsofaffi ne ake koyawa a lokacin mu, sai su riga ai tun ba a uwata ba ka iya karatu.
Mm, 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 mm. Karatun tsofaffi sai an yi haƙuri.
Sai su ci ta zagi na nan ce to.
Eh.
To ni ko ni mutum dan ya in ya haife ni dan ya zage ni ba damuwa zan ba.
Gaskiya tunda koyarwa kake yi kai don Allah.
Kuma gashi karatu ne ake kana so ka samu lada.
Gaskiya.
Kullum addu'a nake ce Allah sa in ci riba da su.
Amin.
Duk zagin za su yi min kan Allah ya kawo mun in yi fushi ko shedan ya zuga ni.
Gaskiya ne.
To idan suka zo wani abin aka yi ga tambaya.
Haka.
In aka yi min tambaya ga su su ba su sani ba.
Mm. Haka.
Ni ma in tambaye su ce su ma ba su sani ba, iya am sai ba sai ki je ki faɗa ba ke da ke kin iya. Sai in ce musu ni kuma na iya, ina son faɗa musu ina jin tsoro.
Eh, haka.
Sai in dubara in ce to yanzu gobe da safe zan je gidan malam, kun yarda ya gaya mun.
Mm. Eh, yauwa haka.
Da daddare muka da sai in gaya muku. Nan ko na iya raƙwas, tsoro nake ji.
Eh, haka.
To sai za gani nake za su fi yadda in an ce malam ɗin ya faɗa.
Malam ne ya faɗa gaskiya.
To sai in zo ba wani gidan malam da nake zuwa, in zama na daddare sai in dawo in ce na je nan. Sai su ki tambaya ta an je ko ba a je ba, sai in na ga ana neman tashi sai in kama yan dabaru ina ba ku ce min na je gidan malam ba.
Mm. Mm. Eh.
To wasu suna ansa musu ce eh kuwa ba a ce ba.
Eh.
Sai in ce to ai na je.
Mm.
To me ya ce?
Mm.
Sai in ce ya ce kaza, ya ce kaza.
Mm.
To shikenan za mu gyara. Daga nan dai suka fara ganewa.
Mm.
To sai da na yi ƙoƙari suka iya daga Fatiha zuwa Alamtara Kaifa, daga Alamtara Kaifa zuwa Fatiha zuwa Nasi.
Haka.
Suka riƙe karatu da kaga an samu na sallah.
An samu na sallah sosai.
Eh, sannan kuma muka ci gaba, ba nan muka tsaya ba.
Haka ne. Kuma ba iya Kur'ani ba, ana koya hadis da
A'a, ana koya hadisi, gashi nan arba'una hadisin nan da sauran hadisai.
Haka ne. Haka.
Da ana kuma ana karanta wannan ƙawa'idi, kin san duk wata harkar sallah tana cikin ƙawa'idi.
Mm. Sosai.
Da ahalari in dai ka iya shi to shikenan.
Haka ne. Haka ne. Haka ne.
In Allah ya yarda, in Allah ya yarda to ka fa tsallake.
Haka ne.
In ka iya kuma kana karanta shi kana ba kowane baƙi haƙƙinsa, to shine to ka iya kenan, to zaka koya kuma za a samu tsira, za a samu su karatun kaga sallar ƙabli zaka gyara, ba duk za a yi gyaran sallah dai wanda in ka yi mantuwa ko kai ragi ina suka san ma ƙabli da ba'adi ba su san ba san sun yi ragi ƙabli za su yi, in sun yi kuma ƙari ba duk ba su sani ba.
Insha Allah. Haka ne. Don wasu ba su san gyaran ƙabli da ba'adi ba, kawai dai in aka yi sai a sallame. Mm. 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 Ba'adi ba. Mm.
To ni a tsaye nake tsaya har sallar nake yi da kaina a gaban su in kwatanta in ɓata wani abu.
Ki kwatanta musu. Mm.
Sai ce kun ga dai na yi ban kamar in ki karanta sura, in karanta Fatiha, kin ga dole an bi wani ƙabli.
Mm. Haka ne. Eh. Mm.
To sai ce kun ga na yi mantuwa ban karanta Fatiha a bayan ban karanta sura a bayan Fatiha ba.
Mm. Mm. Mm.
Kai to ƙabli zan yi.
Haka.
Sai in yi musu in na idar da sallah kafin a yi sallama ake yin ta.
Haka ne.
Sai ina ta yi, ina ta yi sai da suka iya da kansu ma suke cewa su ma bari su iya su gwada. Sai kuma na zama kuma abin ƙauna a gurin su da ana jawo yana sai ka ce tun ba a haifi wata wai ƴar tsururuwar yarinyar nan ta ce za ta ita ce za ta koya mana karatu.
Eh. Eh, eh. Eh, eh, take koya mana. Eh. Shin yanzu makarantar da kika buɗe iya marayu kawai ake koya ko har da waɗanda suke da iyaye a raye?
A'a, ta kowa ce, ni dai ainihi don marayu kuma don sadakatul jariya na buɗe ta.
Mm.
Akwai yarinya ta da ta rasu ta bar yara guda biyar.
Mm.
Sai na ce bari in yi mana da ni da Hajara da ta rasu sadakatul jariya.
Allahu akbar.
Sai na buɗe wani mai aji biyar.
Haka.
To da makarantar ta gaba da samuwa sai na sake, akwai wani gidan kusa da gidaje ne da na haya na ba da su.
Haka ne.
Sai na sake, daman ƙabilu ne suke haya irin shago a waje ɗin nan shago ciki.
Haka. Eh, haka ne. Mm.
Sai na ce to gaskiya bari a ƙara a tashi 'yan hayan nan.
Haka ne.
Aka tashe su da dai da dai sannu sannu a hankali ba wulakanci tunda haya ma gaskiya ce.
Mm.
Duk wanda ya biya sai a ce masa to ya nemi wani in kuɗin shi ya ƙare a hankali.
Gaskiya ne. Mm. Haka.
A hankali da suka tashi Shikenan sai aka samu azuzuwa 12. Tunda babban gida ne dama.
Masha Allah.
Cikin gida akwai ɗakuna takwas, waje akwai ɗakuna takwas.
Haka.
Aka harhaɗa aka buɗe suke ake ta dai karatu ya faɗaɗa.
Shin ana biya ko kuma?
Ni dai ba dan ba, don Allah ne, saboda unguwar na zauna da na tashi sai na ga abin ya dame su tashi na.
Haka ne.
Ba su ji daɗin da na bar unguwar ba. Sai na ce to ni ko zan musu abin da ba za su mance ba.
Gaskiya.
Shine na yi makarantu, 'ya'yansu suna ta karatu.
Shin ya ƙawaye da aka taso yaranta har yanzu ana nan tare ana mu'amala?
Ana nan tare, waɗansu kuma Allah ya musu rasuwa, amma muna tare da 'ya'yansu har da jikokinsu.
Haka ne. Shin ya zaki kwatanta amincin da da wannan zamani?
To gaskiya abubuwa sun ɗan bambanta gaskiya. Tunda mu yanzu aminan mu nan wurin in na zo ni ba zan iya ce miki wannan ɗan amina, sai dai in ce ɗan 'yan uwata ne.
Gaskiya.
Tamfar uwa ɗaya uba ɗaya. Mu ba da amini, 'yan uwa ne aka ɗauka, ba bambance bambancen nan. Gashi kowa ya sani tare aka yi wasa, tare aka tashi, ko kuma maƙotaka da an yi ana nan, waɗansu gaskiya babu su.
Haka.
Amma sai dai in ce Allah ya ji kansu. Kuma mun sassamu wasu a nan da aka zo. An sassamu wasu ana tare da su muna harkokin nan da harkar Kano Jidda ɗin nan, muna saro kaya tare muna, to waɗansu babu su, wasu kuma suna nan. Wasu kuma 'ya'yansu ne yanzu da 'ya'yan ake harkokin arziki tunda ba iyayen.
Gaskiya ne. An riƙe aminci, an riƙe amana.
An riƙe. Za su so su ce ga shawara.
Gaskiya. Sun mai da kai mahaifiya sosai.
Wasu kuma uwa sosai ƙwarai, za su ce ga shawara a gaya musu gaskiya. In kuma abin taimako ne a taimaka musu, wanda kuma dama su ma Allah ya taimake su suna da abin su, to muna ba su shawara akan sana'o'i dai su ci gaba dai.
Haka ne.
Eh.
Shin ya zaki kwatanta akwai wani abu da yake damun al'ummarmu musamman a yankinmu na arewa? Maganar aure. Yara da maza duk an isa aure, amma maganar lefe da kayan ɗaki yakan dakatar da auren nan. Wai har sai ki ga wai ana ta ɗaga aure gurin so huɗu so biyar saboda wai ba kayan ɗaki da za a kai yarinya da shi gidan miji. Wanda ni a tunanina ina ganin kamar namiji shine yake da alhaƙin ya gyara gidansa tunda gidansa ne. Amma dai bari in baki in ji irin naki tunanin akan irin waɗannan abubuwan da suke gudana.
Eh, to, Wannan abubuwa ni zan ma gaya miki su tun da akan yi auren a ɗaɗɗaka a zo neman taimako.
Haka, Haka ne.
Wanda Allah ya sa za a iya muna yi.
Haka ne.
Gaskiya sau da yawa masu kayan ɗakin nan yana tadawa iyaye hankali. Duk abin da za a kawo a auren ba za a baka kuɗin da zai ishe ka kai wa'innan lalurorin ba, ko ba gaskiya ba.
Gaskiya.
To gaskiya kan namiji ka kin ga kamar yadda na gaya miki, kamar ba ma wai can ma ƙasar waje ba.
Haka.
A nan Najeriya akwai jihohin da namiji ne ke gyara komai. Ko nan Gombe kin gani nan jihar Gombe nan can dai wajejen Adamawa nan da sauransu.
Abin da ya kamata Haka.
Duk miji ke kawo gado, ya kawo komai. Ya kawo ma kayan lefen don da shi za a sa ma kayan nan.
Haka ne.
Amma mu nan wajen gaskiya an tsere mana ana nan sai ya kawo sai ka kawo komai.
Sai a share ɗaki kawai namiji hatta labule komai sai ke kin kawo, in baki kawo ba.
Ko kuka zai ɗauka cokalin zai ci abincin baki kawo ba, shi kenan ke ba mu da Ana yawan zuwa roƙon mu, ana yawan zuwa wannan.
To a matsayin ki na uwa, shin wani irin kira zaki ga matasan mu cewa wannan abu?
Muna yi wanda ya samu gado, wanda ya samu katifa, duk muna yi. Wani kuma sai cin gaba ɗaya zan bashi.
Haka.
Suna nan ina ajiyewa a plaza ta, daga an taso irin wannan na ba zata. In Allah ya sa kana da rabo zan babba. Yanzu kin ga na yi su da yawa, yanzu wallahi saura nan kwara ɗaya. Kwara ɗayan ma akwai wata marainiya da ta fito za ta yi aure. Shine zan ɗauka mata kuma zan sa a yi wasu kuma daga baya in Allah ya yarda.
To shin wannan abubuwa da ake
Wallahi kullum cikin wannan roƙo ake, wallahi abin yana ba daɗi wallahi.
Yayi haka? Shin wane kira zaki wa matasan mu kan cewa namiji shi ya kamata ya gyara gidansa?
A'a, haka kan bai ba.
Gidansa ne, in tabarma Allah ya hore masa ya shimfiɗa, matarsa ta zo, kaya ma in ya siya mata dai ba wani za ta sa ba, shi za ta sa ya gani.
Shikenan ba. Shi ne ba ado ya ji daɗi kuma ba zai so ya ganta hakan nan ba.
Gaskiya.
An to kiran in an ji yanzu abubuwan nan sai dai a hankali, tunda wannan abu ya shige musu cikin rai.
Haka.
Yanzu yanzu kankara abin sai dai addu'a a hankali a hankali Allah ya ganar da su.
Haka.
Duk wanda kai irin wannan magana kamar ka abin nan ɗin shi ba ya dawo ke ba da ita ba.
Bayan Saudiya da Dubai, wace ƙasa, wani ƙasashe kuma kika je?
Eh, ce in takan je China. Ko kwanan nan na zo in tafi da bizan ma tana nan ban je ba.
Haka ne.
Sai wata ƙawata ta je ta sasso mana kayan ta dawo. Yau kwanan da huɗu da dawo.
Shin wani abu ne ya taɓa faruwa a rayuwarki?
Kuma ina Kamar Turki haka tsarin gadaje duka.
Ok, kin je Turkey ma?
Eh, Turki, eh, muna zuwa da wannan Qatar. Da Qatar. Ni turan ɗaya ƙasar ma ne na mance kuma. Duk dai wannan na je domin harkar business da gani da Egypt kuma mun je dan tsarin Ghana kuma mu shiga cikin garin mu yi ziyara.
Haka ne.
An ka kai mu ziyara har wajen wannan har gawar Fir'auna duk an ka kai mu mun gani.
Gaskiya. Shin me ya taɓa faruwa a rayuwarki wanda ba za ki manta da shi ba? Wanda koyaushe kika tuna sai ki ce, "Oh, ni Hajiya da ma ban ga wannan abin da ya faru ba." Me wannan abin?
To gaskiya akwai da yawa, ko yanzu na kwanan nan da aka yi yanzu, ko jiya yanda kika san abin a gidan nan aka yi. Wannan yara da aka ce jiya daga na rufe su nake gani.
Kai, inna lillahi wa inna
Su nake gani daga nan rufe ido na, su nake gani da yake an ga hotunan su.
Inna lillahi wa inna Mun yi tir da wannan al'amari.
Ko kin ga ba abu ne bai daɗi ba, ya shiga kundin tarihin rayuwata. Ba mu ji daɗin haka ba. Allah tona asirin su, ya ma fara tona musu tun da an Tun daga nan kuma abubuwa wanda zan ce na ji daɗin su na farin ciki duk a tura da na yanzu yanzu wanda ke kanki kina labarin su.
Amin. Ya tona tun da an kama su.
Na aurar da yaran nan da naɗin sarautar nan da wannan yan kurkukun nan, ina fahari da wannan cire su da aka yi. An ce 27, shekara 27, ni daga jin labari ba a wata 3 ba, ba a mayi ba kuma na an fitar da su da ikon Allah, ba da iko na.
Alhamdulillah.
To na baya bayan nan suna faranta min rai, amma abun bakin ciki yana da yawa. Ba kamar na jiya nan duk ya zo ya shirya rufe min kowanne Ya rufe min kowanne bakin ciki, wannan shi nake gani a zuciyata.
Wallahi ya hana kowa saka.
Wallahi.
Allah ya saka mana.
Amin. Allah ya sa su kuma In Allah ya sa ba a yi wa Allah dole, amma mun san Allah da yan aljanna ne.
mana. Insha Allah.
Da yardar Allah.
Muna musu kyakkyawan zato.
Zaton haka ne da ikon Allah.
Gaskiya. Shin wani kalan kaya kika fi son sawa a rayuwarki?
Wallahi ba daɗi.
Kala.
To gaskiya ina son kamar pink da fararen kaya.
Eh, doguwar riga haka ko kuma
Kala doguwar riga da zaɗe, amma yanzu dai kan gaba ɗaya na fi son doguwar riga.
Haka ne.
Da na fi son zannuwa. To ke san halin ma yau da gobe.
Wasu aka ce azurfar ƙasar Hausa za su so su ji wani kalan abinci kika fi son ki ci a rayuwarki.
Ai ni kuma ke ga zan fanta tara duk abin da aka tambaya me za a ci, duk abin da kuka yi zan ci. Ni wanda nake
Na san 'yan can shiya dai suna son tuwo.
To ai ni ma dai tuwon ina son shi gaskiya. Kullum ma ni sai an yi tuwon nan saboda ni.
Haka.
Ina son tuwo gaskiya. Ko ba gaskiya Ina son kunun tsamiya, ina son miyar kuɓewa, ina son miyar taushe.
Da wace miya?
Har kuka ma ni wani ina ce miki in an zo da mene ma me za a girka ce ku je duk abin da kuka yi ni ku dan zubo min zan dan ci.
Haka ne, haka ne.
Ko ma me shi.
Haka ne.
Eh, amma gaskiya ina son tuwo sosai.
Haka ne.
Tuwon kuma ya tuƙu sosai, ba na son kuma lakab lakab mai ruwa.
Tuwon masara ko na shinkafa?
Na shinkafa kowanne ne ma ne mai ɗan kwari kwari, ni ba na son yayi ruwa.
Eh, lagwab lagwab.
In na sa hannu na ji ya caɓule ci, gaskiya ba zan iya ci ba.
Haka.
Na fi son tuwo da ƙarfin sa.
Haka ne.
Yawa gaskiya.
Shin wani irin kira zaki yi ga mutane wanda suke da irin matsayi irin naki da wanda ma ba su kai matsayinki ba da wanda suke sama da ke akan a shigo cikin al'umma a taimaka wa jama'a su yi koyi da irin abubuwan da kike, wani irin kira zaki yi wa al'ummarmu na yankinmu na arewa kan cewa ya kamata wannan lalurorin da muke ciki ya kamata muna samun taimako daga ire-irenku?
Gaskiya.
Misali yanzu ke yanda kike ɗaukan nauyin al'amuran mutane da yawa, kina cikin mutanen da muke girmamawa, ba wai dan na zo gabanki ba, muna alfahari da ke, muna fatan cewa da za mu sami irinki 30 a arewa, wallahi na san sai mun yi nasara, mun yi nisa.
Da yawa, gaskiya.
Wani irin kira zaki da sauran mata?
Wallahi gaskiya ne. To muna kira ga matan har mazan ma gabaki ɗaya.
Har da mazan.
Su duka ba taimako muhimmanci, ni mun ga amfanin abin. Duk sanda ka yi taimakon nan wallahi ba za ka kai kwana nawa ba za ka ga alherinsa.
Sai an mayar maka da Haka ne.
Sai an mayar maka ninkin ba ninkin ba ɗaya ba. Ko mutum da na ziga ne kaga kin ga kamar ciyar wannan tana da amfani sosai.
Sosai.
Dama an faɗe ta ma. An ce mutum da yana ganin abin da ake samu lada a ciyarwa. Da duk abin da ke gare shi ma gara ya dinga bayarwa, gobe ya samu wani ya ƙara bayarwa. Ba zai aje komai ba. To in na tuna wannan ni kan sai in ce kai, in dai aka ce ga mutum yana cikin wani hali. Yanzu nan ku nake ta jira a gaggama, akwai mutane duk sun mun magana kafin in zo nan. Duk taimakon suke nema na abinci da na suwaye, to wannan abubuwan ya kare ni ko kuma kun riga kun zo kuma alkawari ne an ce za a zo. To shine ban samu dama ba. Yanzu da baki ba na jin daɗi saboda duk mutum ya ce taimaka mai na fi son kan lokaci. In masa ba sai ran shi ya ɓaci ba. To wallahi mutane su tashi tsaye akan taimakon nan, in sun gani in dai wanda yake da halin yi ne to yayi ya gwada ya gani, ni na gaya masa tsakani da Allah yayi ya gani, wallahi zai ga alheri mai yawa. Duk rashin gane wallahi in mutum ya gane wallahi duk abin da yake da shi ya ringa taimako zai ta ganin wasu sun dawo. To da ni wallahi sai in ga wani lokacin ji to kowa aljanu ne suke ƙara kuɗi, sai in ta kashe kuɗi ta taimako ta taimako, sai ga kamar ban ɗauka ba. Wallahi kamar ban ɗauka ba. Kuma sha'anin kasuwancin mu hauhawa yake. Kin ga dai gwal ba abinci ba ne ba shinkafa ba ba masara ba. To wallahi tallahi mu a shagunan mu ma wallahi layi ake. Layi ake ana siye. Wata na jiran wata ta kauce ta bata kujera. Duka shagunan mu suna da yawa a can. Layi ake yi wallahi ana siyan kayan nan. To ni kuma ba buri na aje kuɗi ba, kayan dai aka ciniki, to ni duk abin da aka samu a gaban to wani mutane ne. Ni ba buri na zan aje kuɗi ko kuma in siya wani abu a nan ba. A'a. Ba ruwa na, in dai marayun nan sun ci sun ƙoshi da duk baƙin da za su zo Allah ya sa wanda yake da rabo ya samu, to ni fa shikenan.
Shin wani kira zaki yi wa mutanenmu na arewacin Najeriya kan sana'a, musamman matasanmu da mutum sai ya zauna dare ɗaya ya ce so take ta ganta ta zama mai kuɗi?
Halin ƙaƙa ko To ai bai yiwuwa haka hajiya. Na gaya miki wahalhalun da na yi a shekarun nan sai da har yanzu Allah ya kawo mu yanzu, duk tun ina shekara 10 nake sana'a. In yi wannan, in yi wannan, kuma wallahi duk wanda na yau in na yi wannan, wallahi sai na ce ta yau ta fita jiya. Kullum karuwa duk wanda na eh da kyakkyawan manufa.
Saboda kana yi da kyakkyawan niyya,
Ban taɓa yin abu na zo na ce wai na yi asarar shi ba. Kai ko da Allah ya sa, kin san yau da gobe sai Allah.
Gaskiya.
Asarar ta shigo, to in Allah ya da gobe ko jibi sai ta wanke mu zuciya.
Gaskiya.
Ban taɓa damuwa ba, tun da dama mai nema yana tare da samu, yana taimako tare da rashi, kuma duk hannun da ya ƙirga riba wata zai ƙirga asara.
Gaskiya ne.
To amma wallahi mu ne kan asarar ta zo tana daɗewa gaskiya.
Gaskiya ne.
Ai ba za ka yi wa Allah mutunci ba. Ana yi.
Gaskiya.
Ban ce miki ba a yi ba. Amma wallahi kan a yi samun yafi yawa.
Gaskiya ne.
To mu kuma gani muke wannan abin da muke yi a hasashen mu shi ke sa abin yake karuwa.
Gaskiya shine ma.
To shi yasa kaga duk in ka ji daɗi ka ga ɗan uwa shi ma ya je.
Gaskiya.
Ƴan uwana maza da mata, ku yi ta taimako.
Haka.
Duk na kusa da ku ku taimake shi, nan a taɓo nan a taɓo nan.
Haka.
Ko ba gaskiya ba?
Haka.
To kaga ba za a saki ido da ne a saka ma gwamnati, yanzu saka ma gwamnati abu ba shi ne ba.
Ba zai yiwu ba.
Kai ma ka yi Abu an yi yawa, Dambo yawa bai jin mai.
Kullum ƙara yawa ma ake yi. An yi yawa. Haka.
Amma ka ga ita kanta gwamnatin ai taimako take so, tunda wani gurin in ta kai abu bai isa ba, wani mai zaman kanshi yana da shi, individual yana da hali zai taimaka.
Yanzu akalla ma'aikata nawa kika ɗauka kika rage wa gwamnati aiki?
To gashi kuwa tun yanzu ma'aikata na ce miki daga nan ma samari 25 na tura. Suna can suna yi. Kuma a nan kanan ma ban cika yi ba sosai, saboda nan kayan siya daɗe an fi siya a can. Amma duk da haka akwai yara suna samun alheri a nan. A nan samun gari ina da shaguna. A can bakin asibiti ma ina da su.
To kin ga an samo wa matasa aiki.
An san samo musu.
An rage wa gwamnati aiki.
Wallahi waɗansu ji ko kallon su ma su suke harkokin su can, su suka sani. Na bodi da su da na buɗa na nuna musu hanya shi kenan. In su zo sun ce min ga yadda aka yi, to wani zai zo ya ce kaya kaza yau da yake wanci na nan ɗin harkar da nake zuzzuba kayan ba na gwal ba ne, nakan siyo fashion fashion in zuba musu. To wani lokacin wanda ya ƙoƙari ya ƙara siyo ya ƙara, wanda bai yi ba ma in aka duba aka ga abubuwa dai ba laifin shi ba ne, sai in ƙara siyo wani in ƙara wanke masa ido.
Gaskiya, gaskiya.
To kin ji ne da abubuwa suke.
Bari mu ƙyale ki Hajiya, duba da yanayin lokaci da kuma gajiya da kike da ita.
Wallahi.
Muna godiya a gare ki. Da fatan in wani lokacin mun sake samun wasu batutuwa da muke so.
To masha Allah, tabarakallah. Shikenan. Tunda dai akwai abubuwa da dama wanda ba zai isa a yi Sai mu kwana muna yi wallahi Hindu.
Da yawa wuri ba zai isa a yi magana ba, sai mu kwana muna yi. Muna godiya, muna godiya, Allah ya saka miki da alkhairi.
To, madalla. Allah mai da ku gida lafiya.
Amin ya Allah.
Su Hajiya Rabi da suka saka ku, Allah mai da su gida lafiya.
Masu kallo da Amin. Masu kallo da sauraron mu, da fatan kun ilmantu kuma kun nishaɗantu kuma kun ɗauki darussa masu yawa daga gurin wannan baiwar Allah, uwar marayu, azurfan ƙasar Hausa. A titles ɗin nata ne ma ni kaina.
Da wurin kallo.
Alhamdulillah. Muna mata fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya ci gaba da bata wuyan ɗauka, kuma Allah ya sa wannan tattaunawa da muka yi da ita zai sa ire-irenta wanda ma ba sa yi, kun je shawarar da ta bayar. Lokacin duk da ka bayar, kai ma Allah zai mayar maka. Kuma duk lokacin da ka tashi ka ba da himma, Allah zai taimake ka akan neman ka. Abu ɗaya ne kawai, mu yi domin Allah, mu wanke zuciyoyinmu, Allah zai taimake mu. A madadin waɗanda suka taimaka wannan shiri ya kawo inda yake, musamman Hajiya Rabi, ni Hindatu Bashir Na'ibi nake cewa mu haɗu a wani makon domin ku sake ganin wacce babbar kifanyar shirin Turakar Hindu zai kawo muku. Bye bye.